Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Na ce, kin taɓa gwada capsule kuwa? Ba ke ne kika ce min kina fama da ƙuraje ba? Na ce kika ce kina fama da pimples, kina fama da ƙuraje sun ɓata miki fuska da jiki. Kin yi amfani da sabulu, kin yi amfani da mai, amma har yanzu dai ba a cimma nasara ba. Na ce to ki zo ki amfani da acne cleaning capsule. Cleaning fa aka ce, to kin ga kenan zai tsaftace miki fuska da jiki insha Allah daga dukkan waɗansu ƙuraje masu hana ki rawar gaban hantsi. Wannan dai capsule ɗin da kike gani, idan kina amfani da shi insha Allah zai cire miki dukkan wani ƙuraje na ciki da na waje. Ko kin san cewa abin da ya sa sabulu da mai baya miki amfani, biki kashe ƙurajen ciki bane ba? Don haka ki zo ki amfani da wannan capsule ɗin, in Allah ya yarda kika yi amfani da shi zai kashe miki ƙuraje na ciki, kuma ƙurajen fuskan ki za ki ga suna raguwa har ma su tafi, haka zalika kuma har na jiki ma. Sawa'an ƙurajen ki masu ruwa ne ko ƙanana ne, ke koma dai wane iri ne, cleaning capsule shi zai miki cleaning jikinki gabaki ɗaya. An kun ga yadda kuke ganin shi ba? Masha Allah. Yana cleaning fuska, cleaning duk wani ƙuraje, duka wani pimples. Don haka kar ki bari a baki labari. Sannan za ki samu cleaning capsule ne kawai a Sidrehan Beauty. Muna daɗa jaddada muku, a duk inda kike a Saudiya ko Nigeria, a Riyadh kike, Taif ko Jidda, duk garin da kike, duk ƙasar da kike, Sidrehan Beauty na kusa da ƙofar gidanki. Domin za mu iya ƙarasa miki da kayanki cikin aminci har ƙofar gida da izinin mai duka. Don haka kar ki bari a baki labari. A daɗe ana yi sai gaskiya. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 15. Girgiza kai ya fita da kayan ya ba mai wanki, sannan ya dawo. Har lokacin tana kwance a ƙasa tana birgima bata daina ba. Kusa da ita ya tsugunna ya ce, "Wai anya kina sallah ma kuwa?" Kamar an ne ta miƙe tsaye, sannan ta shiga toilet ta fancalo alwalarta, ta fito babu ko hijabi. Ta kabbara sallah yanda daga ana yi. Yana tsugunna amma ta yi sallah ya farka a 12. Tsayar da ita yana faɗin, "Wai sallah ba za ta ƙare ba ne?" A cikin ruku'u ta ce da shi, "Har da ta gobe na ce na huta." Shiru yana kallon ta har ta gama, sannan ta ce, "Na gama can labun kulhi, kuma me? Babu na kwanta na ci gaba da kuka." Girgiza kai yana faɗin, "Ki bari sai an jima tukun, sannan na huta ne ma." Cikin rashin damuwa ta buɗe baki tana cewa, "To amma Bunkul, waccan matar ba ta yin shallafa." Ta faɗa a hankali tana kallon ƙofa. Banza yi mata, ya miƙe ya shige toilet, ya haɗa mata ruwan wanka, sannan ya kwala mata kira. San bata ɗauka wanka zai yi mata ba, ta shiga toilet ɗin. Ta yi kwana za ta fito, kawai riƙe ta da ƙarfi ya cire mata kayan. Fuske-fuske ta fara yi tana faɗin, "Ban da sho, ban da so, ɗazu fa kaman, yake nan kai ta jike min jikina." Ɗaure fuska ya ce, "Ko ki tsaya ko ne ki fa miki mari." Murguɗa masa baki ta ce, "Hey Rama." Ai ba ta gama rufe baki ba, ya mare ta, ya miƙa mata kumatun shi yana cewa, "Oya, Rama." Dafe gurin ta tana kallon shi sannan ta ce, "Kawai na yaye maka, kar ka ƙala amma." Ya zuba mata harara tare da cigaba da yi mata wanka, yana cewa, "Allah ya shirya ki." Bata amsa mai ba har ya game mata wankan, ya nade ta cikin tawul, ya kama hannunta ya je ya shafa mata mai. Ya canza mata kaya cikin wanda Madrid ta bata. Tare da kashirin kar ta kuskure ya ga ta bata kayan jikinta. Idan ba haka ba sai ya yi mata dukan tsiya. Ta rare shi ba tare da ya san tana yi ba, dan ya durƙusa yana saka mata takalmi. Muna hirci dodo me shi yakan haɗiye, cewar mai tafasa tare da wurgawa kundum harara, cike da jin haushinta. He he he, jarababbiya, za a ci gaba da yin sana'a ne? Eh ho ho, Kundum ta faɗa tana buga tsalle, tare da yin taga-taga ta faɗa a cikin fitsarin shanun da ke malala tsakiyar gidan. Shi mai tafasa ta yi tare da yin gwatso tana murguɗa guru ta ce, "Kowa ya san ke munafuka ce, Kundum. Shi ya saka ma ƙasa ta kada ki yanzu nan. Ke kam kin shiga uku, sauran ki kaɗan ki lalace." Kundum ta riƙe ƙugu, idanunta na tara ruwan hawaye, dan ba ƙaramin jin jiki ta ba, tana cije baki ta ce, "Zo taimaka min mai tafasa, ta kuran kwatsa kamar bayana ya karye ma." Ya tsana fuska mai tafasar ta yi, ta ja majina ta matso ta tana faɗin, Duk da bana son ki Kundum, kuma ai ban son ki mata ki bani. Ta faɗa iya gaskiyarta. Don ko da suke rigima da juna, ko gidan ne ɗaya baya nan a cikinsu sai sun damu. Kama hannun Kundum ɗin ta yi, ta ɗaga ta ta miƙe da kyar, tana dafa ƙugu. Har suka isa inda suka shimfiɗa buhu suka zauna, sannan Kundum ta ce, "Oh Allah, na gode miki Mai Tafasa. Ba ni da abin da zan yi miki." Tsaki Mai Tafasar ta ja da ƙarfi ta ce, "Komai dai sai kin yi munahinci Kundum. Yomi da tausasa murya kuma?" Banza Kundum ta yi mata, tana so ta riƙe gulmar da ke cikinta, amma ta kasa. A hankali ta taɓo Mai Tafasar ta ce, "Wani kan Mai Tafasa?" A arziki Mai Tafasar ta juyo ta ce, "To uban me kuma na taɓa min buje? Ki ni fa ban fiye san ana taɓa min wanga gurin ba a radu. Ba bujan ki na taɓa ba ai. Ce miki zan yi. Wani kam ina labarin sa Hafsat walla ne? Hiro kike ji? Daren da kuka tai birni wajen hakimi ko ribe ta an kai?" Ta faɗa a hankali tana tsoron amsar da Mai Tafasa za ta bata. Banza ta yi mata tare da jan dogon tsaki. Ta kai kwanan fura bakin da ta sha. Ganin haka ya sa Kundum sauya akalan magana. "Mai Tafasa? Shin kin ji labarin mijin Buwale kuwa?" Ta sake faɗa cike da sanyin gulma. "Ke, ni kam yau Mai Tafasa na higa uku da ke. Shin ke Kundum idan baki gulma ba ne ba kya jin daɗi ne? Me haɗa da mijin Buwale kuma? Ki bani da abin da ya ishe ni, kin ji?" Ware hannu Kundum tai tana faɗin, "A'a Mai Tafasa. Kawai na ji ana faɗin wai aure zai ƙara ba tare sanin Buwalan ba." Tsaki Mai Tafasa ta kuma ja ta tattara bujanta ta miƙe, ta leƙa ta katanga ta ɗaga murya tana kira. "Buwale! Buwale!" Da sauri Kundum ta ce, "Mai Tafasa? Me kuma zaki faɗi mata? Waga magana ba tambaye ki ne ko kin ji ba? Kar ki ce ki min hari." Banza Mai Tafasa ta yi mata ta ci gaba da ƙwalawa Buwale kira har sai da ta leƙo da ɗaurin gabanta tana faɗin. "Lahiya? Mijinki na nan?" Ta tambaya tana watsa hannu baya. Buwale ta ce, "Eh, eh Mai Tafasa yana ɗaka, lahiya?" Kallon Kundum dai da ta yi mutuwar zaune sai raba idanuwa take yi sannan ta ce, "Ku zagayo tare turke za a yi." Bata jira komai ba, ta koma ta yi zaman da tana watsa hannu sama. Ta ƙuta Kundum ta ce, "Dan Allah Mai Tafasa kar ki waɗi musu wagga magana. Ta kwaran kwatsa ƙarya nake, babu wanda ya ce min mijin Buwale zai yi aure. Tallahi ce na ga ya sayi horar ƴar gambo, shine na ɗauka ko san ta yake." Yanzu na fuska Mai Tafasa ta ce, "Waga munahirci ba da ni ba a radu." Sallama Buwale da mijinta ne ya saka cikin Kundum sake ɗurar ruwa. Ta yi ciki ciki da idanuwa tana kallon su. "Lahiya Mai Tafasa, ga mu mun zo." Watsa hannu Mai Tafasa ta ce, "Kundum ta ce mijinki zai ƙara aure baki sani ba. To shine na kira ki ta faɗa miki uban da ya faɗi mata, miji. Idan kuma mijinki ne ya faɗi mata to ta faɗi miki me ke haɗinta da shi." Buguzun buguzun Buwale ta nufi inda Kundum ke yashi, ta cakuma wuyanta ta jawo ta. Ta kai wajen mijin nata ta ce, "Aka ce me za ka yi?" Da yake tsayayye ne, gani yadda take yi masa ya saka ya tsinka mata mari tare da bincike rigar shi. Ya nufi hanyar fita yana faɗin, "Yau da na san wanga shashanci ne tallahi da ban zo gidan gaba. Ku da kuka saba da munahinci da gulma sai ku je ku yi ta yi." Buwale ranta ya ɓaci, ba zafin marin ne ya dame ta ba, sai inda ya ki bari a yi zancen. Kan Kundum ta koma tana dunguranta da tambayar ta wanda ya faɗa mata cewa za a yi mata abokiyar zama. Shiru Kundum ɗin ta yi tana raba idanuwa, saboda ta san babu wanda ya gaya mata. Aiko ta tasbuwa ta yi mata tana hargagi da masifar cewa in ta kuma jin ta yi hirar mijinta sai hakimi ne zai raba su. Ta dinga yayyafa mata masifa. Dunguri kam da muza Kundum ta sha su a wajen Buwale. Sai da Buwale ta fita sannan Mai Tafasa ta kalle ta ta kwashe da dariya tana tafa hannu. Biyan da Biba ta so ganin cikin jikin Sumayya ya bare, abin bai tabbata ba. Dan da ta kawo mata magani Sumayya za ta neme shi ta rasa. A haka cikin nata yi girma. Maruf da Madrid suna ba shi kulawa sosai. Gefe guda kuma suna yi wa karama magani. Duk da wani lokaci sukan neme ta sama da ƙasa su rasa idan za a yi mata. A hankali a hankali suna yi ba tare da gajiyawa ba, har suka samu ta fara tsayawa, duk da cewa tana barar musu da maganin rabi, a yi mata amfani da rabi. Tun tsakar dare Sumayya ke lebo, yayin da ƙugunta ya matse gam ya ƙi buɗewa ko kaɗan. Asibiti ya kai ta, amma duk inda aka so ta haihu da kanta, abu ya ƙi yiwuwa. Saboda maganin da take sha ya matse mata ƙugu ta yadda ba za ta iya buɗewa ba, bare ta haihu da kanta. CS aka shiga da ita, cikin sa'a aka fito mata da yarinya ta kyakkyawa, sak Ma'aruf. Sai dai duhun da wasu ɓangarorin na jikin ta yi, wanda da sanadin maganin matan da take sha ne. Sai da kuma yi nutsa, sannan aka kira Madrid da Maryam da sauran family ɗin. Aka faɗa masa haihuwar. Asibitin kam ya cika, yayi kamar an yi shela a garin. Maruf ya faɗa wa Madrid cewa maganin matan da take sha ya hana ta haihuwa da kanta. Sosai Madrid ta yi mamaki, don ita ko da Sumayya za ta yi aure ba ta ɗarka mata irin waɗannan magungunan ba. Ce mishi dai za ta yi wa Sumayya faɗa kan ta daina sha in ta warke. Kwanan su uku aka sallame su, gidan Madrid aka koma da ita, kuma kwata-kwata Ma'aruf ya fita harkar Sumayya.
Saboda so yake hukunta ta akan laifin da take yi mai. So sai dai shiga damuwa, ta rasa inda za ta sa ranta. Ranar daren suna ta samu Madrid a ɗaki tana tambayar ta wai ina yaya Ma'aruf, duk yau bata gan shi ba. Kallon ta Madrid ta juyar da kai ta ce, "Ki kira wayar shi mana idan ganin shi kike sanyi." Kamar ta kuka ta ce, "Ai baya ɗauka." Duk da Madrid ta san dalilin rashin ɗaukar, sai cewa ta yi, "Kin mishi laifi ne?" Girgiza kai. Duk da Madrid ta san dalilin rashin ɗaukar, sai cewa ta yi, "Kin yi mishi laifi ne?" Girgiza kai ta ce, "Ban masa komai ba." A hankali Madrid ta ce, "Ba ta yi waye miki banza haka. Ki dai tunani." Hannun Madrid ta kamo ta ce, "Allah kuwa ban san mene masa ba." Ƙarama ce ta faɗo ɗakin tana faɗin, "Ba wani nan, ƙarya kike yi, kin masa ma." Kuka Sumayya ta saki tana faɗin, "Kin gani ko Madrid, wai ƙarya nake wannan shegiyar yarinyar. Kire na da saboda ya ɗore miki ƙugu." Ɗaure fuska Madrid ta tana kallon ƙarama sannan ta ce, "Zo nan Hafsa, ba na hana ki ƙaryata mutum ba. Ai sai ta yi haƙuri kuma," ƙarama ta faɗa tare da ware hannu. Annan Madrid ta samu ta yi wa Sumayya magana akan magungunan da take sha. Da farko cewa ta babu abin da take sha, amma daga baya da ta garan Madrid ya ɓaci, dole ta sako ta ce tana sha. So sai Madrid ta yi mata faɗa tare da nuna mata illolin da abin zai janyo mata gaba. Da farko ta ɗauki faɗan, sannan ta tsorata ganin cewa maganin ya sa aka yi mata CS. Amma daga baya sai ta fara tunanin idan babu maganin kamar ba za ta yi daraja ba gurin Ma'aruf ɗin. Don haka ta kira Biba ta ce ta haɗo mata wasu na jego masu zafi. Ranar suna hidima sosai aka yi yayin da yarinya ta ci sunan Madrid, wato Hafsa, suna kiranta da Udutti. Sai ya sani sai murna ake yi an samu sista. Watan su biya a gidan hadda karama don can ya batta tunda gidan shi babu mata. Cikin ɗan lokacin ne Madrid ta sake dagewa wajen ci gaba da yi wa karama amfani da magungunan da aka bata. Cikin ikon Allah ku ta ƙara rage yin wasu abubuwa kamar faɗa abin da mutum ya ci. Don sam ta daina faɗa. Ga wata nutsuwa da take shigarta. Ga kunya da Allah ya ɗora mata. Don ko haɗa ido da mutane ba ta yadda ta yi saboda kunya. Wani lokacin ma idan Ma'aruf ya shigo gidan, kafin ya yi mata magana za ta silale ta bar gurin don wata irin kunya shi Allah ya zuba mata. Cikin wata 2 ta warke ras kamar ba ita ba, yayin da jin daɗi da kwanciyar hankali ya tabbata akan fatar jikinta. Ita kanta Sumayya yanzu tana jin daɗin yin rayuwa da ƙaramar saboda kullum tana zaune gurin Udutti tana yi mata wasa. Idan aka ƙarama na dariya, to tana gurin Udutti ne. Ko da za su koma gidan Ma'aruf ɗin, Sumayya ta kafa naci sai sun tafi da ita saboda Madrid cewa ta yi abin mata ita ta samu abokin hira, amma Sumayya ta iya yadda. Kwanciyar hankali ne sake fito mata da usulin yanayinta na Fulani. Tsafta juye kamar ba ita ba, sannan ko kaɗan ba ta kama da Hafsatu Walle. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane tsantsan kamar da take yi da Malam Lado. Hatta muryarta da yatsun hannunta duk nashi ne. Bayan wata 4 ne Maruf ya ƙara tabbatar da warkewarta, ya ce wa Madrid zai mai da ita gida. Ita kanta Madrid ɗin ba haka ta so ba, ta so ƙarama ta zauna da su iya tsawon rayuwarsu, saboda yanzu duk wanda zai zauna da ƙarama ba zai so ya rabu da ita ba saboda daɗin zama. Tana goye da Udutti ya shigo da sallamar shi ciki. Kanta na ƙasa ta amsa ta cigaba da jijjiga yarinya. Akan kujera ya zauna, ta juya za ta shige ɗaki kamar wata munafuka. A hankali ya ce, "Bunkul." Da sauri ta juyo ta saki dariya tare da rufe bakinta da hannu cike da kunya. Kanta na ƙasa ta ce, "Uncle dai ba bunkul ba." Yake gira ya ce, "Wow, ashe fa yanzu kin iya faɗa daidai." Hannu ta saka ta rufe fuskarta. Za ta tafi saurin cewa, "Zo nan, ina antinki take?" Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Tana kicin." Taɓe baki ya ce, "Zo ki zauna a nan." A hankali ta dawo ta zauna a ƙasa tare da tallafe yarinyar ta sanya kai ƙasa kamar wata babba. Cike da zolaya ya ce, "Ba ki faɗa min me na ci ba a waje yau." Still rufe fuskar ta da hannu tana dariya ƙasa ƙasa dan ta san zolayar ta yake yi. "Kunya ko Hafsa? Good. To gobe zan mai yadda ke can garin ku, kin ji ko? Ko bari sai wani watan ba kya son komawa?" Da sauri ta girgiza kai tana faɗin, "Ina so mana." Dariya yi mai sauti sannan ya ce, "Kenan kin yadda ki koma ki cigaba da cin tuwo kullum ko?" Murmushi ta kanta na ƙasa ta kasa ba shi amsa. Sumayya ce ta shigo ta zauna a gefen shi tana faɗin, "Yaushe ka dawo ban ji ba?" Kallon ta yi a hankali ya ce, "Kina son kicin, dama ya za a yi kisan na dawo madam? Me kika haɗa mana na ji kamshi ya cika mana gidan?" Farar ta yi masa da ido tare kama hannun shi sannan ta ce, "Daddawa nake soya mana, za mu yi kuɗin wainar da Madrid ta aiko mana ɗazu." Mamaki ne ya hana shi magana na tsawon 'yan mintuna sannan ya ce, "Kwaɗon waina a gidan nan? Sumayya, a matsayin lunch ɗina?" Bai ta kuma yi da idanuwa sannan ta ce, "Ai ya ji albasa fa." Tsaki ya saki da ƙarfi yana faɗin, "Ba zan ci ba gaskiya. Zan kai ƙarama ta yi wa Madrid ban kwana, ki samu min abin da zan ci kafin na dawo." Turo baki tai tana gunguni, banza ya mata yana faɗin, Ba ta ita ki ɗauko hijabi mu tafi, Hafsa. A hankali ta juya Sumayyan baya don ta ce yarinyar, amma sai cewa ta yi, "Ki je da ita mana." Kallon ta yi taɓe baki haɗe da girgiza kai ya ce, "Idan ta yi miki yau, gobe ba za ki ganta ba." Da sauri ta kalle shi ta ce, "Ina za ta?" Kai tsaye ce, "Garinsu za ta koma yau. Ina nufin gidansu." Ya faɗa tare da miƙewa tsaye yana gyara wuyar rigar shi. Shiru ta tare da binta da ido kamar mai nazarin wani abu, yayin da jikinta ya sanyi sosai, don har ga Allah bata so hakan ba. Bata ce komai ba, ta shiga ɗaki ta ɗauko hijab suka tafi. Ban kwana suka yi da Madrid sosai, ta haɗa mata 'yan kayan sawa tare da chocolate masu yawa, ta ce ta ba wa 'yan garin su tsaraba. Sannan ta tsinto tsofaffin kayanta, ta ce ta ba wa 'yan garin su suma. Ita kanta Madrid ɗin daurewa kawai take yi, amma har ga Allah ba ta son karama ta tafi. Lokacin da ta rago su haraba gidan, ta ba Maruf ɗin 100,000 da Abba ya ba wa karama. Ta ce ya biya da ita supermarket ya siya mata kaya. Maruf ɗin ya lura da yanayin Madrid da ta juya ta goge hawayen da suka zubo mata. Don ba kaɗan ba ta shaƙu da yarinyar. A sanye ya amshi Udita da ke ta tsala kuka. Ya shiga mota yayin da karama ta shiga ita ma tare da haɗe kai da gwiwa ta saki kuka mai sauti. Driving kawai yake yi, amma san kukan da ya hana shi nutsuwa. Cikin lallashi ya ce, "Ba kya son tafiyan ne, Hafsa?" Girgiza masa kai ta yi, har lokacin tana duƙe da kanta ta ce, "Ina son ganin ummata da yayin Lauratu, kuma ba na son na ban Madrid na kuka." Shiru yana kallon ta sannan ya ce, "Ba za ki bar ta ba, kin ji ko, Hafsa? Zan je wata rana na ɗauko ki zo ki mana hutu, kin ji ko?" Ki kai ta a hankali alamar ta je. "To ki ba kukan mana, small mom. Kina son makaranta?" Still gyaɗa masa kai ta yi tare da ɗagowa tana kallon shi. Bai yi tunanin kai ta supermarket ba, ya wuce da ita gida, sannan ya fito yi mata tsaraba. Sai da ya fara kai ta gidan hakimi, shi kanshi hakimin bai gane ta ba. Sai da Ma'aruf ya mishi bayani sannan ya gane ta. Mamaki ya sosai ganin yadda ta koma kamar ba ita ba, yana yaba wa Ma'aruf. Ko da hakimi ya takale ta da maganin me ya ci yau, shiru dai tana sinne kai cike da jin nauyin su. Haɗa shi da aka yi sannan suka nufi ƙauyen sa ƙarama. Kundum ce ta fara ganin motar ta katanga, da gudu ta iske Mai Tafasa a bukarta ta ce, "Mai Tafasa, Bature ya dawo." Bingil ta fito tana faɗin, "Yana ina, na bige hege tsinanne, ina yake?" A tare suka fita ƙofar gidan. Sai dai tun kafin su fita waje, har motar su ta wuce ƙauyen su Hafsat Walle, don ba su jira nan ba. Da ɗaurin ƙirji suka nufi bayan su, kamar za su tashi sama, suna cewa a gaban su za a yi komai. Daidai ƙofar gidan Arda motar ta tsaya, yayin da Ma'aruf da guard ɗinsa suka fara fitowa. Mutane dai sun fito daga gidajensu sun yi cirko-cirko suna zuba ido su ji me zai faru. Zulai da ke wanka ita ma ta fito da gudun tsiya, jin cewa baturen da ya ɗauki ƙarama ne ya dawo. Fitowar ƙarama daga cikin mota ne ya sa numfashin mutanen da ke gurin ya sarƙe. Kamar haɗin baki duk suka kira sunanta tare da dafe baki suna ƙoƙarin kiran sunan. "Ƙarama! Inye, mun shiga uku. Yake nan ta je ta shiga inji ta yi bleaching." Ciwon Zulai da take ta son ganin ta yi magana. Tana ta faman dafe baki. Hafsat Wallakam da take tsaye kusan mutuwar tsaye ta yi na ganin ƙarama ta canza kamar ba ita ba. Yayin da Lauratu ta ƙaraso gurin ta tsaya, sai kyarma take yi. San ƙarasawa gurin da take yi, amma tana gurin da kama ƙarama gadin da yake gurin ya riƙe ta. Murya a sarƙe ta ce, "Ƙarama, ke ce kuwa?" Murmushi ƙarama ta yi ta jiyo tana kallon Ma'aruf, sannan ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Ƙarasawa ta yi wajen tare da kwantar da kanta akan kafaɗar Lauratun, cike da wadataccen farin ciki mara misaltuwa. Ta kwarin kwasa ita ce, "Kai jama'a garin ga, wallah ƙarama ce. Oh, ƙarama ke ce kika koma haka? A radin Allah sak ɗin talatin Mai Tafasa. Wa billahi ba dan da bature kika zo garin gaba, babu abin da zai hana mu ce fitar walla dushe ta yi siffan mace ta zo mana." Ciwo Jummai tana tafa hannuwa ta cillasa sama tana cewa, "A hayye nanaye ragal." Ƙarasawa Mai Tafasa ta yi tana faɗin, "Kai ku bani guri. Takwarin kwatsayin da ya sa aka ci mutunci na abin yau yana ci miji." Shiru ta yi tare da kafe karama da idanuwa, baki saki, ƙirjinta na tsananta bugawa, cikin sarƙewar murya Mai Tafasa ta ce, "Ladona!" Kawai ta sulale a wajen ta sume, saboda tsabar ganin siffar ɗanta Lado a jikin ƙaramar yarinyar da bata san daga inda take ba. Da kyar aka samu ta dawo hayyacinta, idanunta akan ƙarama baki na kyarma ta ce, "Ladona!" Ta faɗa tare da fashewa da kuka ta ci gaba da faɗin, "Wannan wani irin lamari ne? Dama hege yana kamanni da wani ne? Shi sanda aka yi iskancin yana kwance ba lahiya. Yau he Lado na ya haihuwa ga ɗiya mai kama da hi. Ara da aljanu ne. Aljanu ne har yanzu ba su bari ba da yake kwance cikin ƙasa." Nan da nan mutanen gurin kwasa suka kaure da surutu ƙasa-ƙasa suna cewa tabbas wannan ɗiyar ta Lado ce. In ba haka ba ta ya za a yi kama da shi sak? Zuwan Arɗa ne ya sa Laura ta kama hannun ƙarama suka shige cikin gidan. Yayin da Arɗa ya ja hannun Ma'aruf suka shige bukashi, ya sa Innu ta kawo mishi fara. Mutanen gurin kwatsaye suka yi suna maganganu ƙasa-ƙasa suna cewa ɗiyar Lado ta bayyana don ko Lauratu ba ta yi kamanninsa ba.
Zaman Ma'aruf yana ƙarewa ɗakin kallo, godiya sosai Arɗo ya masa, sannan ya ƙara da cewa, ranka ya daɗe, duk wanda ya ga yanayin Hafsatu ko ba a faɗa masa ba, ya san ta warke ras. Mun gode sosai, Allah ya kai mu lokacin da zan biya ka alherin da ka yi mana nima. Cikin nutsuwa Ma'aruf ya ce, amin baba. Amma na yi wannan abin ne ba don a biya ni ba, sai saboda Allah da kuma son ganin rayuwata ta yi kyau. Alhamdulillah, ko a nan na samu farin ciki sosai. Dariya Arɗo ya ce, ai ku dole mu biya ka da ita kanta Hafsatu. Cikin rashin fahimta Ma'aruf yake kallon Arɗan sannan ya ce, na gode sosai baba. Amma ta yaya za a biya ni da ita? Ita kanta tana son zama gurin mamanta. Bari a ce a bani na sake tafiya da ita gaba ɗaya. Cikin nutsuwa Arɗo ya ce, shin Hafsatu walla za ta aure Hafsatu ne? A hankali Ma'aruf ya girgiza mishi kai, alama a'a, duk da cewa har lokacin bai fahimci maganar Arɗo ba. To ka gani? Yanzu dai kaga kenan dole mu baka sadaka auren Hafsatu. Arɗo ya faɗa a hankali. Da sauri Ma'aruf ya kalle shi, bakin shi na kyarma ya ce, wace Hafsatun? Kabe shi Arɗo da ido yana faɗin, Hafsatu ƙarama da ka maido mana da ita yanzu. Shine kaɗai zan iya biyan ka da shi akan taimakon da ka mana akan ta. Da sauri Ma'aruf ya ce, waccan ƴar yarinyar? Ya faɗa yana nuna cikin gidan da hannu. Dariya Arɗo yana girgiza kai sannan ya ce, idan na iya lissafi, Hafsatu ƙarama yanzu tana da shekara 7. Kenan saura shekaru 2 ta cika 9 cif, wanda dama a ƙa'ida shekara 9 muke aurar da 'ya'yanmu. Kaga kenan idan na aurar da ƙarama yau ban yi garaje ba, sai da ita cike shekaru 2n ta a ɗakin mijinta. Zumbur Ma'aruf ya miƙe yana kallon Arɗan kafin ya fita daga ɗakin da sauri, ya shige mota hankalinsa a tashi. Biyo shi Arɗan yana faɗin, ka taimaka mana dan Allah. Wallahi babu masoyin Hafsatu duk wannan yankin idan ba kai ka aure ta ba, babu mai aurenta. Sun ce shegiya ce, babu wanda zai bari ɗan shi ya aure ta a wannan yankin namu. Ka taimaka dan Allah Bature. Da sauri Ma'aruf ya fito ya tsaya a gaban Arɗo ya ce, ƙarya ne, ƙarama ba shegiya ba ce. Wani ta fasa da ke jingine tana jiran fitowarsa ta ce, idan ƙarya ne kai ne uban nata ko? Juya ya maka mata harara. Idan ina magana kyau kuma saka min baki, wallahi sai na saka an rufe minki, ya faɗa a fusace. Hayaniyarsa ta kuma janyo hankalin su Lauratu da sauran mutanen gidan da suka farfito wajen. Watsa hannu ta baya tana faɗin, idan baka saka an kulle ni ba kare na uwaka. In dai akan hirin da za a ɗora wa ɗana ne, to daidai nake da uban kowa. Ta ƙara shi magana tare da yi mishi da uwa kamar ta samu ƙaramin yaro. Gadin shi da ya taho zai kama ta, amma Ma'aruf ya dakatar da shi da cewa, bata ta yi abin da take so, zuwa gobe ba za ta samu damar yi min ba. Wasu hannu ta tana tafi ta ce, abin da ɗin da Allah ba taka ba, ɗan rainin hankali. Kuliya 70,000 a kurwan mai tafasa, ehe. Ara da nan gani nan bari mai tafasa, aniyar ka ta bi ka. Kuma da kwaran kwatsana daɗe da sanin ku duka munafikai ne. An ɗauki yarinya an kai binni an lalata ta yi bleaching ta goge halittar da Allah ya yi mata? To me ya ka bar ta a can ka aure ta mu huta, kowa ma ya huta, a daina wa ɗana heri. Ta faɗa tana buga cinya. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 16. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubutan da like a kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Na kwaru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.